شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
الرحمن، شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mishi ɓata, baka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai kawo ɗauki ya agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na faɗin shaida akan haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, wannan ita ce huɗubarmu ta huɗu a jerin huɗubobi da muke yi akan yadda za mu amfana da azumin Ramadana. A karo na farko mun nuna mahimmancin tuba. Lallai ne in muna so mu amfana da Ramadana, to mu tuba kafin shigowar Ramadana. A karo na biyu muka yi magana akan mahimmancin taƙawa. Muka gane cewa ba yanda za a yi Ramadana ya amfane mu matuƙar ba mu da taƙawa. Domin Alƙur'ani ya nuna ma dalilin da ya sa aka sa mu yi azumi shine mu samu taƙawa. A kuɗuba ta uku mun yi magana akan mahimmancin kyauta, ka zama kana ba wa wani, ka tausaya wa wani, domin ba ka samun taƙawa matuƙar ba ka iya baiwa wani. A yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi shiriya. Shiriya daga Alƙur'ani. Wato, ba wani abu ba ne shiriya, illa iyaka shawari, labari da zai sa ka gyara wani abu ko ka canja yanayin wani abu Ko kuma ka kai ga wani amfani. Wannan shine shiriya. Alƙur'ani ya nuna mana cewa an saukar da Alƙur'anin ne a watan Ramadana. Shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, amma sai ce hudan linnasi, domin ya zan shiriya ga mutane, ma'ana don mutane su samu shawari, don mutane su samu faɗakarwa, don mutane su samu labarin da zai kai su ga canja yanayinsu da gyara kurakuransu da haɓaka rayuwarsu, da kuma uwa uba sanin yadda za su samu kusantaka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kenan shi Alƙur'ani manufarsa ita ce shiryar da mutane. Amma mutane ka ba su shawara yadda za su ci nasara daban, su kuma su karɓi shawarar daban. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana cewa ya fayyace bayani a cikin Alƙur'ani ma mutane, sai dai mafi yawa daga cikin mutane sun ƙi, sai gudu suke yi. Ina fatan kada ka zama cikin waɗanda ba sa amfana da Alƙur'ani. Alƙur'ani magani ne na ciwuwukan da suke damunmu. Babu wani mai hankali guda ɗaya da ya rage a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, mai hankali ƙwaya ɗaya da ya rage a arewacin Najeriya da bai san muna fama da matsaloli ba. In kaga kai baka sani ba, to Allah ya sauke, kana cikin marasa hankalin. Amma in dai kana da sauran hankali, ko yaya yake, to ka gane cewa muna cikin bala'i. Yanzu ba maganar wai fa kar a kashe farar hula ake ba, maganar sojojinmu su daina ɓata a tsinki gawawwakinsu a kashe ake yi. Kaga ƙasa an shiga wani yanayi. To menene ya jefa mu a cikin wannan ciwuwukan da ke cikin zukatanmu? Ciwuwukan suna nan damɓare a cikin zukatanmu. Babba ma daga cikin ciwon da yake damunmu shine rashin sanin akwai ciwon. Shine babban ciwon da yake damunmu, rashin sanin akwai ciwon. Domin idan ka tara mu gaba ɗaya, to za ka samu kashi 99.5 namu ba su yadda cewa suna da ciwo tattare da su a zuciyarsu, wanda yake shi ne ya ƙara jefa mu cikin yanayin da muke ciki ba. Kowa yana ganin laifin wani ne. To shi Alƙur'ani maganin irin waɗannan ciwuwukan ne, shi ya sa Alƙur'ani ya ce, wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidul kafirina zalimina illa kasara. Za mu dinga saukar da abin da yake waraka ce ga muminai, amma warakan nan ba ta gyambo ba. Kasan shi yasa Bahaushe ma yayi karin magana ya ce ƙarya da ciwo, gyambo da laya. Shi gyambo sai dai a wanke shi a samar aidin. Alƙur'ani magani ne Na ciwuwukan da suke cikin zukata. Shifa'un lima fi suduri. To amma shi wannan Alƙur'ani ba fa zai zama maka magani ba sai in kana da imani. Ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina ne ga masu imani. Yaya za a yi Ramadana ya shigo ya amfane ka, baka ɗauki Alƙur'ani ya zama maka maganin damuwoyinka da matsalolinka na zuciya ba? Yaya za a yi Ramadana ya amfane ka? Shi Alƙur'ani wani abu guda da tattare da shi shine ka kewaye duniyan nan gaba ɗaya in za ka iya, ka tafi neman littafi da ya yi kama, ban ce ya yi daidai ba fa, da ya yi kama da Alƙur'ani, ba za ka samu ba. Shi yasa Allah ya ce a law ijtama'atil jinnu wal insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha alquran la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu, kace la in ijtama'atil insu wal jinnu, wallahi da aljan da mutum da aljan za su haɗu ai ta conference, kowa ya kawo technology, mutane su kawo tasu fasahar, aljanu su kawo tasu ƙwarewar, a haɗu a caccanza, a ba da musayar ilimi don a samo irin Alƙur'ani, wallahi ba za su iya ba. Alƙur'ani ba zai zama gagarau ya gagaru kowa ya kawo irin shi ba, sai in akwai abin da yake da shi wanda ba wani littafi da yake da shi. Abin da Alƙur'ani yake da shi wanda babu wani littafi da yake da shi shine azanci. Alƙur'ani cike yake da azanci, saboda wanda ya saukar da Alƙur'ani wayayye ne. Allah ne ya saukar da Alƙur'ani. Da haka in kana so ka koyi wayo, in kana so ka koyi azanci, in kana so ka koyi hikima, to sai ka zo cikin Alƙur'ani. Shine ma'anar Yasin wal Qur'anil mai hakim. Alƙur'ani mai azanci, azancin yadda za ka samu rayuwarka ta yi kyau. Babu yadda za a yi mu ce mun yi imani da Alƙur'ani, amma mun kasa ɗaukan tsarin rayuwarmu daga cikin Alƙur'ani, sannan kuma mu zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Dole sai mun dawo mun ɗauki Alƙur'anin nan ya gyara mana tunaninmu. Dole ne mu ɗauki Alƙur'ani a matsayin hanyar gyaran tunaninmu. Mu ɗauki azanci daga cikin Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani yana shiryarwa ne lillati hiya aqwam, yana shiryarwa ne zuwa ga hanyar da tafi daidai. To ya za a yi Alƙur'ani ya amfane ka a Ramadana har ya sa Ramadanan naka ya zama karɓaɓɓe ya amfane ka? To sai ka yi amfani da wannan dama, wannan lokaci na Ramadana da zai zo, sai ka ɗauke shi lokaci ne da za ka yi nazari a cikin Alƙur'ani don binciken damuwowinka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, me yasa ba sa yin nazari a cikin Alƙur'ani? Afala yatadabbaruna alƙur'ana? Guda biyu ce. Ta farko tana cewa da ya kasance daga wajen wani Allah da kun ga rashin dacewa a cikinsa, da wannan ayar sai ta tufka waccan ta warware.
Na biyu kuma, wuri na biyu, an kawo ne domin a nuna maka abin da ya sa Alƙur'ani ba zai shiga zuciyarka ba. In ka ga ba ka iya zaunawa ka yi nazari akan Alƙur'ani, to abin da yake faruwa shine zuciyarka ce aka rufe ta. ‘Yan uwa, idan muna son mu amfana da Ramadana, dole fa sai idan mun dawo mun ɗauki Alƙur'anin nan. To ai matsalar wani zai ce bai da Alƙur'ani, shi ne ma matsalar shi, shi bai da ma Alƙur'anin ne. A to in baka da Alƙur'ani, in Allah da ranar Ramadana na farko ka zo, za mu baka Alƙur'ani. Duk wanda ya zo karatu ranar tafsiri na farko, to yana zaune za mu ba shi ƙur'ani izu 60. Saura me kuma? Ce to ai ban iya karantawa. Baka iya karantawa, alaga ta wala, to me kake yi? Ya baka zo ka same ni ba? In baka iya karatun Alkur'ani ba, ka zo ka same ni mana ka ce in koya ma. Wajibi ne mu koyi ƙur'anin nan, ba kawai kuma mu karanta shi karantawa na rera karatun ba. Ka san wani in ya buɗe ma baki yana karatun Alkur'ani, sai ya sa ka hawaye saboda tsabar iya karatun Alkur'anin, kai sai ka ji ma kaman sahabi ne shi. Amma fa ana ba ku rabon 1,000 da kai da shi, ka shiga uku. Tsakani da Allah, akwai ko babu? Wani ma ya ce su suka fi yawa. To kaga ba karatun ƙur'anin kaɗai za mu koya ba. Me za mu koya? Aiki da Alƙur'anin. Ya za a yi Alƙur'anin ya fitar da mu daga yanayin da muke ciki? Ya za a yi Alƙur'ani ya fitar da mu daga yanayin da muke ciki? Wannan shine babban aikin da yake gabanmu. Shi yasa a namu tunanin muke ganin cewa inda muka samu matsala shine addinin ma da muke maganarsa ya kamata mu sake fahimtarsa da kyau. Me ake kira addini ne ma tukun? Me alaƙar addini da halayen ƙwarai ne kam? Suna da alaƙa ko ba su da shi? Sannan menene alaƙar addini da halin ƙwarai da kuma gyaran tunani? Domin galibin abin da muke nema shine muna so mu samu ƙarfi ne na rayuwa mai kyau. Shi yasa kaga duk mun koma jikin siyasa. To wannan sai muka haɗa shi muka ce shine abin da za mu tattauna a tafsirin bana: religion, morality and emotional intelligence. Lokacin da zan rufe karatu a nan, sai na faɗi wannan taken, na ce shine abin da za mu yi. Ina zaune a gida sai aka yi sallama, wani ɗalibi ana ce mar Aminu Ibrahim, sai mun sallama ya ce akwai wani bawan Allah yana bin karatuttukanmu a kafar yaɗa labar, a kafar sadarwa intanet, a Facebook. Kullum muke karatu yana bin mu, amma yana zaune a Ingila. Sai ya aiko da littafi daga Ingila a kawo mun saboda ya dace da taken tafsirinmu. Littafin shine With the Mind in Hand, With the Mind in Heart, Practical Example of Social abin nan Emotional Intelligence of the Prophet sallallahu alaihi wasallama. Wani malami ya rubuta akan emotional intelligence. Daka muna fatan Allah ya ba mu ikon yin adalci ma wannan karatu, kuma muna fatan ya zama dalilin gyara a cikin al'umma. ‘Yan uwa, al'ummanmu na buƙatan gyara, kuma wallahi babban gyaran guda ɗaya ne: mu koma mu dawo mu sa Alƙur'anin nan da muka ce mun yi imani da shi, mu sanya shi ya gyara rayuwarmu.
ya canja yanayinmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Masu yajin aiki, likitoci da alƙalai da wane ne, Allah ya ba su haƙuri, su dawo su yi aiki. Su kuma gwamnati, Allah ya ba su haƙuri, su ba wa mutanen nan haƙƙinsu. Shi kuma mai gari, Allah ya dawo da shi lafiya, saboda Allah ya rufa mana asiri.
والصلاة القائمة آت محمد.
ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، اليوم نريد أن نتحدث عن هداية القرآن للصائمين، ذلك لأننا قد بدأنا في هذه السلسلة بأهمية التوبة، ثم جئنا وتحدثنا عن التقوى، ثم بعد ذلك تحدثنا عن أهمية الإنفاق. واليوم إن شاء الله سنتحدث عن علاقة الصائم بالقرآن، ذلك لأن الله سبحانه وتعالى أخبرنا بأنه نزل القرآن في رمضان، حيث يقول جل من قائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. دلت الآية أيها الأحباب على أن القرآن نزل في رمضان، ولنزوله غرض، وهذا الغرض هو وجود الهدى. قال: هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وكيف لا يكون القرآن هدى للناس مع أن الله سبحانه وتعالى فصل فيه الأشياء وبينها، إلا أن الناس أبوا إلا نفورا؟ وكيف لا يكون القرآن هدى للناس بعد كونه شفاء؟ وقد قال الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال: ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. دلت الآيات على أن القرآن هدى وشفاء، إلا أنه لا يكون شفاء ولا يهدي إلا المؤمنين. فلذلك وجب علينا أن نكون ممن يبحثون عن الحكمة في القرآن في حياتنا عامة وفي رمضان خاص. ليش؟ لأنه تنزيل من الحكيم، وهو كتاب حكيم كما قال: يس والقرآن الحكيم. ثم إننا لا بد لنا إن أردنا أن نبحث عن الحكمة في القرآن الكريم، لا بد لنا من أن نتدبر القرآن. وقد أمر القرآن أن نتدبر القرآن. أمرنا القرآن، بمعنى أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نتدبر القرآن، كما قال: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. نسأل الله سبحانه وتعالى ألا يجعل قفلا في قلبنا. نسأله سبحانه وتعالى ألا يجعل قفولا في قلوبنا. نسأله سبحانه وتعالى أن يهدينا سبل السلام. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him. We believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, this is our fourth episode of our discussion on benefiting from Ramadan. In the first episode, we have discussed the importance of repentance, because you can't benefit from Ramadan if you don't repent. And in the second episode, we look at the importance of piety. You can't benefit from Ramadan if you are not pious. And in the third episode, we discussed the importance of generosity, how to benefit others in the month of Ramadan, because you can't benefit from Ramadan fully without benefiting others. And today, we are going to look at how the Quran will guide fasting Muslims in the month of Ramadan. This is important because there is a strong connection between the Quran and fasting in the month of Ramadan. You can simply understand that if you identify the moment in which Allah subhanahu wa ta'ala revealed the Quran was the month of Ramadan, as it is found clearly in Quran chapter 2, verse 185, where Allah subhanahu wa ta'ala said, the month of Ramadan in which the Quran was revealed in it as a guidance for mankind. Now, here we tend to look at two things, the Quran and Ramadan. The connection of the Quran with Ramadan equals to guidance. So if we want to benefit from Ramadan, we must move to increase our ability to receive guidance. But what is guidance? In simple definition, guidance is advice and information to correct something or improve something. When you receive information to correct or improve, then that is guidance. Now, the Quran therefore contains, the Quran contains information for correction and improvement. That is to say, if you want to receive guidance from the Quran, you are ready to receive information that will change your life, that will correct what you were doing wrong, that will improve your life, and most importantly, that will reconnect you with the strongest connection, reconnect you with Allah subhanahu wa ta'ala. But how can you receive that information? It is when you understand that Allah subhanahu wa ta'ala has explained everything in the Quran, and there is no book similar to the Quran in terms of guidance. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, even if the whole mankind and the demons will come together, help one another to produce a similar book like the Quran, they will never do that, even if part of them is helping the other. And Allah subhanahu wa ta'ala challenged them, the whole mankind here, to produce the same book with the Quran. But when they failed, He even challenged them to produce even one chapter. Why is it that the Quran is incomparable? Why? Because it contains one important thing, that is wisdom. It was sent down by the wise, containing wisdom. Mind you, don't mistake wisdom as intelligence. There is difference between intelligence and wisdom. Intelligence is the ability to comprehend, to receive knowledge, to understand. But wisdom is the ability to apply that knowledge in the best way of application. Now, Allah subhanahu wa ta'ala sent the Quran as a book of wisdom. Yasin wal Quran al Hakim. And the meaning of Al Quran al Hakim is the book of wisdom. Now, how can you receive that wisdom? You can never receive the wisdom of the Quran without pondering and reflecting the meaning of the Quran. By constant reading with the intention of pondering and reflecting the meaning of the Quran. That is the meaning of أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Why don't they reflect the Quran? Had it been it was revealed from any other person other than Allah, inconsistency will be found in it. And in another place he said, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Why wouldn't they reflect the Quran? Or is it that there is lock in the hearts? So if your heart is locked, you can't mind to even read the Quran. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us with the Quran. We ask Him subhanahu wa ta'ala to guide us during the month of Ramadan and beyond. We ask Him subhanahu wa ta'ala to make Ramadan as a reason for us to enter the paradise.